Babu wanda zai shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa.
Da Allah.
Ƙwarai da gaske. Yawa, babu shi, babu wani mutum da zai shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa.
Babu. Babu.
In na bar kaina a buɗe, in na rufe kaina, in koma menene na yi, tsakanina ni da waye? Hmm? Tsakanina ni da Ubangiji, tsakanina ni da Allah. Sannan thousands of mutanen nan da zaka ga kowa yana ta kace wannan, kace wannan, ba su ma san ni ba. Last one. Rayuwa zai ci gaba, kowa zai ci gaba da rayuwar shi, kowa zai minding business ɗin shi, wanda baya minding business ɗin shi kuma, tunda minding business ɗin wasu mutanen aiki ne, su ci gaba da aikin su. That's it.
Nafisa Abdullahi ta fito ta yi martani mai zafi wa masu cece-kuce kan kalamanta da ta yi. A wannan mako ne dai kafafen sada zumunta suka cika suka tumbatsa da cece-kuce akan kalaman da Nafisan ta yi, waɗanda ake ganin sun ci karo da addinin Musulunci. Wanda ya fi ɗaukan hankali a cikin kalaman nata shine wanda ta yi ta cewa za ta ci gaba da barin gashinta a buɗe, kuma duk sanda aka yi magana a kai ma nan ne ma za ta ji ƙwarin gwiwan ci gaba da bari. Ba iyaka ɗaiɗaikun jama'a ba, har ta malaman addini fitattu daga cikinsu sun yi tsokaci akan wannan batu na Nafisa Abdullahi. To a daren da ya gabata Nafisan sun sake yin wani live da ita da wancan wanda suka yi tattaunawa ɗin, inda ta nanata cewa wannan fa ra'ayinta ne, kuma ma ai ba a shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa. Saboda haka maimakon cece kucen da ake ta yi a kanta, da ma matsalolin arewa ne irin su rashin tsaro aka sa a gaba aka magance shi, a bata da ra'ayin nata.
Akan na taɓa addini ko a'a ina so in hure ma 'yan mata kunne da sauransu, ko an bani kar su zauna a gidan aure, ko an bani contract, ni feminist ce da waye da sauransu. Duk ba wannan bane, duk ba haka bane. Tunda ni dai ba na san dai ba mu yi wannan hiran ba, kuma ba ta nan ma muke ba, kuma asali ma me ya jawo wannan duka conversation ɗin nan? Farko farko ina ce maganan social media muka yi da kai Magana yawa shine farko abin da ya fara kawo zantuttukan da kai magana.
Shine farko.
Ina so in ta duba time ne don kar
Ina kalla a nan, ina kalla a nan.
Okay, so da kai maganan
Minti nawa nawa, minti nawa nawa ne?
Kaman 20, 25 dai kawai haka yayi.
Ok, to ni ba damuwa. Ina kalla a nan ne.
Yawa, So kaman da kai maganan social media da ka ce, in dai ban manta ba, ka ce kai baka ga amfanin social media ga mace ba.
Har yanzu ina nan akan wannan bakan.
Yawwa, to alhamdulillah, dama ina so in ji ne ko na faɗa daidai ko ban faɗa daidai ba. Abin da ya fara jawowa kenan ina ce.
Shine.
Yawwa, to kaga in ka ce kai baka ga amfanin social media ga mace ba, akwai abubuwa da dama da na zauna ne research akan su, na rubuta su. Wannan public knowledge ne ma, kowa zai iya zuwa ya bincika da sauransu, ya duba ya gani. Kaga na farko akwai opportunities na education Ma mace, kaga ɗaya kenan.
Ɗaya.
Na biyu, kaga akwai entrepreneurship. Ta social media mata suke zuwa Exactly, Facebook ne, su Instagram ɗin ne da waye da sauransu.
Biyu. Suna business da yawa.
Sannan training ma, kama san ma wani wasu irin business ne suka karɓe ka, wasu irin businesses ne ba su karɓe ka ba, ta yaya za ka yi start up your businesses da waye da sauransu. Ta ina ake yi yanzu?
Ta social media.
Kai matarka ba ta business? Ta ina take yi?
Tana yi. Ta social media.
Ta social media ba? To inda babu shi fa?
Za ta yi business, zan buɗe mata shago, ta je ta zauna a shago ta yi business.
Maganan yanzu A'a, amfanin social media din ake yi. Amma da social media yanzu, ina zuwa, ka bari in na gama zan baka kai ma sai ka yi naka.
Yanzu. To ina jin ki.
Yawwa, da social media ya zo bai fi sauƙi ba? Bai kawo sauƙi sosai ba? Ma wajen business da sauransu.
Ya kawo.
Okay, so kaga banda wannan ma, sannan kaga ina akwai self expression, shi ma duk na rubuta shi. Idan ka ce kai baka ga amfanin social media ga mace ba da wa da sauransu, it's as if kaman kana zan ce kana hana, you are against mace ta zama expressive, ta expressing kanta, wanda kowa a duniya na an bashi dama.
An ba shi daman expressing kanshi. Akwai freedom of expression a ko ina a duniya. To amma yawwa, so amma ban sani ba ko a arewacin na Najeriya ba haka bane. Amma a sani na, iya sani na, haka ne. Sannan kaga akwai financial independence through social media. In kai businesses ɗin nan da sauransu, kuɗi za su shigo mata, za ta yi abubuwanta da ba ma sai ta kalle kamar mata ce ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Haka ne ko ba haka bane? Okay, so to dan me yasa za a yi focusing akan negative din bayan positive abubuwan sun ma fa amfani kuma sun fi yawa? Sannan kar ka manta, kai ma wancan maganan da ka faɗa, ban yi condemning cewa ka yi maganan, kai ra'ayinka ne wannan. Akwai negative aspects na social media ɗin da sauransu, amma kuma in ka duba a ce 100%, wanne ne fi rinjayen wani?
Kin san wani abu? Ni maganar da nake miki wani.
Ga
Ne miki magana akan mutanenmu.
A'a, to ai yanzu su an mutanen mun ba a duniya suke ba?
Ma ni ma mana. Ban ni sauka.
Mutanen mun ba a duniya suke ba?
Sai ki sai ki Sai ki
Okay.
Sai ki ban ni sauka, sai ki ruguje ni.
To. Ina jin ka.
Kina ji? Yanzu kika kalli kashi 80 cikin 100 na mutanenmu da suke social media, 1% ne suke bi a cikinta. 99% mata ba business suke ba.
Ka ce 99% ba business suke yi ba.
Mutanenmu da suke social media ba business suke a cikinta ba.
Ya kai ka sani?
Na fi ki zama active a social media.
Okay, so kawai yanda ka gani kenan, kawai idan ka gani a social media.
Kin yi a'a Kin yadda da wannan? Kin yadda da wannan?
Ya zan yin yadda? Ka san how active I am, ka san me da me da me nake on social media, baka sani ba.
Na sani. Wallahi, wallahi, wallahi.
Posting, kar ka manta, post, tsaya, Posting ba shi bane a zama active. Posting on social media ba shi bane zama active.
Nafi, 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 Yanzu da social media Dan tsaya, ai baki banda na ba ke kika tambayoyin ki kike jira amsa.
Zan iya, tsaya mana. Tsaya. To ai ni ce ka tambaye ni. A'a. Ai yanzu duk yana
Ke kike da amsa, ke kika yi min tambayoyi, ki bani gama amsa miki. Ko?
Okay.
Yawwa. Sannan matanmu na Hausawa, ni ina magana ne, ina magana akan matan arewacin Najeriya. Na yadda suna cikin duniya. Matanmu na arewacin Najeriya, in aka ce arewacin Najeriya ana magana Hausa Fulani. Ita kanta ma me social media, in kika zo da mutum mace bata sani ba.
To tsaya yanzu, hold on.
One kenan. A'a, ki bari.
Ina zuwa. Tsaya, akwai ina da kaga wannan maganan da kai shi ma akwai wani abu makamancin haka da na rubuta da zan da yanzu wannan maganan da kai ya proving din research ina, abin da na gano hakan kenan. Sake maimaita abin da ka faɗa dan akwai abubuwa da yawa, so mutum zai iya manta su.
Na ce miki matanmu na Matanmu, yawancin matanmu na arewacin Najeriya ba su san meye ma social media ba.
Eh, ka ce yawancin mata ba sa yi.
In ka zaunar da mutum ka ce me amfanin social media, bai sani ba.
Yawwa, so ina ji.
Na farko
Saboda ba su da access, ba su da access to waya, ba su da access to internet, ba su da access to everything. Haka ne. Ka je ka yi bincike, ka duba ka gani. Kusan ina zuwa, tsaya mana, gashi nan. Ai gashi nan, komai da komai ina da shi a rubuce a nan. 92%, 92% na maza su suke owning wayoyi compared to 88% na mata. Sannan 37.20% na maza su suke amfani da internet, sannan 20% ne kacal na mata suke amfani da internet. Sannan
A ina? A duniya ko kuma a Najeriya ko a arewa?
gashi nan. A arewa. A arewan. Ai tun da ka ce mu tsaya a arewa, a arewan za mu tsaya. Yanzu a arewan muke. So duk wannan maganan da kake faɗa ya proving ina right cewa kenan na cewa mata ba su da access to wayoyi, internet, menene da sauransu, to even know me yawa duniya take ciki in the first place. To me ya jawo haka?
Miki tambaya?
A'a, za ka min tambayan, amma amsa ni.
Abin da yasa ya jawo haka. Mu matanmu. Kin san aka ce na farko abin da zaka fara kalla, mu musulmai ne, one kenan.
Ka san menene? Ina jin part of Tsaya,
Ɗan tsaya, kai.
Ba za ki bar ni magana ba ai. Ba za ki bar ni magana ba kenan. A'a. To ai bin dai ba za ki bar ni ki magana ba, ba za ki fahimce ni ba. Ba za ki fahimce ni ba.
Mana wancan hayaniya ba ko a wancan lokacin kenan. Me yasa ba za mu ni kaga tun farko ma kwata kwata a hiran da aka yi, dakata.
Tsaya ki son Allah ki saurare ni.
Dakata, ina Ina son katse ka ne kafin ka kawo wannan magana. Ni musulma ce cike da baya ma, na sani.
Ni ko na sani.
Amma yawa, so yanzu ba maganan addini muke yi ba. Mu ajiye shi a gefe tukuna, wannan shi ba za ma a taɓa shi ba, saboda ni kwata-kwata ma ban taɓa shi ba. Ban ma taɓa wannan gefen ba, ban ma je wannan side ɗin ba, saboda ba ma conversation So me yasa, wait, me yasa always idan an fara magana, in an fara maganan social issues, sai kun kawo shi ciki?
Yanzu ki bar ni, ki bari bari
Shi babban abu ne mai zaman kanshi wanda shi ba a ma taɓa shi.
Sai mun kawo me?
Social issues ne wannan. It's a social issue. Ka gane? So haɗa wancan da wannan da kuke yi, shi duk shi ne yake jawo wannan misinformation ɗin da sauransu. Mu tsaya akan abin da muke. Duk mun sani, ka sani, na sani, ba sai ka faɗa ba, mu musulmai ne. Amma social issue ne wannan. Mu tsaya akan shi, mu yi maganan shi. Mu yi maganan shi because kana haɗo shi ciki, dole ba za ma mu haɗa shi da komai ba.
yanzu ita mace Ɗan saurara nake.
Saboda shi addini ba za ma ka haɗa shi da komai ba.
Ɗan saurara nake. Ɗan saurara. Ni ba za ki saurare ni ba.
Na saurare ka, cewa maka nake kar ka haɗa kawai.
Ba za ki Ka'ida ma mace ma haramun ne ta social media.
Okay, a ina? Shi ne Na ce kawo min facts.
Ka'ida kenan. Eh, inda za mu dawo ma mu bi ka'ida.
Kawo mun facts.
Kin gane, inda za mu dawo inda za mu dawo.
Ba ni facts, ba ni facts kawai. Ba just ba ni facts. Ni aiki da facts.
Saboda na farko Yanzu kin ga, yanzu na farko, yanzu ita mace muryar ta ma al'aura ce. Haramun ne ka ji muryar mace. Gane, in za haramun ne. Shi sa aka ce ma in za ta karatun sallah ta yi shi a zuci. Kin gane? To ita mace tana da wasu abubuwa da a addinance, ki gane, duk abin da za ka yi sai ka kalli kanka kai musulmi ne. Kin gane nafi? Ba wai maganar wai a ce wai wani abu ba, ba wai na son ratsa miki addini ko ai ke wannan magana personally ma muna yin ta. Ki gane?
Sosai ma kuwa.
Eh, muna yin ta. Duk abin da za ka yi sai ka kalli addinin ka na farko kenan, shine farko. Kin gane? Akwai mu a addinance akwai abin da ya hana. Yanzu da kin yi magana kan matata ba ta social media, tana yi. Amma tun da kake ba za ka baka taba ganin hoton matata a account ɗinta ko a social media ta ba. Kin gane? Babu wani abu da yake nuna maka na cewa wannan matar ma ga yanda take. Kin gane? Iyakacin abubuwan da take sawa kayanta ne na sawa da take siyarwa take sawa. Kuma iya abu biyu take yi. Daga wannan ba ta da wani abu. 80% ma na yawanci abubuwan ta ma za ki ga a WhatsApp ne. Kwastomominta suna WhatsApp ɗinta.
To ga WhatsApp ɗin shi social media ne ko ba social media ba?
Saboda suna da Social media ne. Social media ne WhatsApp. Kwastomominta suna da group.
So which means dai social media ɗin dai.
Kin gane? Eh, social media ai ba wai na ce miki ga baki ɗaya kwata-kwata bai da amfani ga mace ba. A'a, a social media akwai mace da take akwai mace ana zuwa, akwai mace magana kan matata ba ta social media, tana yi. Amma tun da kake ba za ka baka taba ganin hoton matata a account ɗinta ko a social media ta ba. Kin gane? Babu wani abu da yake nuna maka na cewa wannan matar ma ga yanda take. Kin gane? Iyakacin abubuwan da take sawa kayanta ne na sawa da take siyarwa take sawa. Kuma iya abu biyu take yi. Daga wannan ba ta da wani abu. 80% ma na yawanci abubuwan ta ma za ki ga a WhatsApp ne. Kwastomominta suna WhatsApp ɗinta.
To ga WhatsApp ɗin shi social media ne ko ba social media ba?
Saboda suna da Social media ne. Social media ne WhatsApp. Kwastomominta suna da group.
So which means dai social media ɗin dai.
Kin gane? Eh, social media ai ba wai na ce miki ga baki ɗaya kwata-kwata bai da amfani ga mace ba. A'a, a social media akwai mace da take akwai mace ana zuwa, akwai mace a social media in ka ga dama ana akwai ilimi. Kin gane?
Yanzu ne ka yi magana wanda inda a wancan lokacin ka yi shi, da ba za mu zauna ma muna wannan musun ba. Jam'in nan da kai gaba ɗaya, ai ka san a lokacin can ka ce min Wasu matan ma ban ga amfanin social media musu ba, amma cewa kai baka ga amfanin social media ga mace ba, so which means in general. But now wannan maganan da kai, ni ba ma in dai ba wai wani abu ba, ma zan sake ba ma zan sake wata magana ba, because yanzu ka yi magana.
Ai ki koma, ki koma sai ki ji. Saki ji. Saki ji. Ki koma, ki koma, ki koma ki sake sauraron hirar tamu. Na ce miki matanmu ba su ma iya social media ba, saboda abin da suka kalle shi gurin tallan tsaraici, gurin zage-zage, gurin rigima, gurin faɗa. Yau ina ji abin da suka kalle shi gurin tallan tsaraici, gurin zage-zage, gurin rigima, gurin faɗa. Yau ina jin haushin Nafisa Abdullahi, ba ni da inda zan zage ta, sai in je in ɗauko hotonta, sai in zo in kafe a social media, sai in zage ta. To yanzu wannan social media me amfanin sa ga mace? Ko yau mace a ɗauko tsirarar ta kawai, wani ya ɗauko tsirarar bidiyon wata mata izo isaka a social media, ko mace ta ɗauko voice note na ƴan uwarta mace wadda aka yi na wani abu da bai kamata a saka ba, irin waɗannan social media ga mun amfanin su. Kuma in kika karanta, in kika kasa mutanen mu da muke rayuwa da su, billahi social media su gabaki ɗaya wannan abun ne a ciki.
Na ji, na fahimce ka. Ai to dama a kowane abu ko in duk maganan nan da ka faɗa, gaya min ma inda na ce ba haka ba ne.
Ban gane gaya miki inda kika ce ba haka ba.
Gaya min inda na ce abin da ka faɗa na al'ada da sauransu ba haka ba ne.
Yanzu ko kuma a waccan hirar?
Ko a wancan hirar ma.
A yanzu ma kin ce a'a, ai kin ce wai ana magana duniya ne. Ana magana duniya.
A'a, maganan al'ada da sauransu haka da maganan al'ada da maganan addini nake yanzu nan, ba shi muke yi ba, maganan da muke yi ba kenan.
Ita muke yi.
Yawwa, to akwai inda na ce
Ai muka dawo ma maganar, an muka dawo ma muka ce za mu sa magana addini, shi kansa wannan ma musun da muke ne.
So yanzu tunda duk mun san wannan, akwai question ɗin da na gani.
Amma ni ina nan a baka, ina nan a baka.
Akwai question ɗin da na gani, ba zan ba ya tun ɗazu ne, tun kafin mu fara, so tuntuni nake ta so in yi addressing ɗin shi. Akwai na tuna tambaya ne wani ne ko wata ne suka yi akan su maganan da na yi suke so in yi kamar in yi magana a kai.
Allah sa kin tuna.
So maganan da na yi na maganan ɗan kwali ke da na ce na san buɗe kai ba shi da kyau da sauransu hakan nan. Da suke cewa a'a, kamar za a hure wa 'yan matan su kunne, za a ɓata tarbiyya da sauransu. Na farko shi yasa tun a wancan lokacin ma, kuma tun ba yau ba ma, ko ba a gaban kyamara ba, ni da kai in muna hira zan ce maka ni fa ban ga dalilin da zai sa wai mutum ya ce wai ya bi abin da wani yake yi ba. Ok, so yanzu in na ce in na zuma kafa na a wuta da yake ci, wani ma sai ya je ya saka kenan. In dai haka ne, duk abin da na yi.
Wani yana Wani yana ƙaunar ki zai saka.
Ina, to kuma kaga wannan kuskure ne kenan. Da za a hure kunne da sauransu, su matan da za a hure musu kunnen, su ba su da ra'ayin kansu ne, su ba su da tunanin kansu ne, su ba su san abin da suke so ba ne da za su ɗauki abin da wani ya yi su yi su ma ɗin. In shi yasa nake cewa idan na yi ka yi, a kanka ne ba a kaina ba ne. Ban ga dalilin da za a ce a za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Ni na ce su yi. Yanzu kawai in na yi kaza sai ki tsaya mana, shine nake so in na yi sai in ba da ansa. Zancen maganan buɗe kai da sauransu hakan nan. Akwai abin da ina jin mutane da yawa suke missing da sauransu, da har ake ta wannan kace na ce ɗin da waye da sauransu. Maganan personal preference, ban san ya zan kira personal preference da Hausa ba, kaman ko shine ra'ayi ɗin, ra'ayi da za a ce ne. Yanzu misali, Yau, yanzu misali, ɗan kwalin nan da yake kaina, wa ya ce in sa?
Ra'ayina ne. Ra'ayina ne. Addini ne ce ki saka. Ki rufe kanki.
Tsaya mana, ban da wannan. Ina shi yasa na ce yawwa, abin da nake so ka gaya miki nan, ban ai dukkan mun sani, shi yasa tun a baya na ce na sani, ko ban ce na sani ba.
Ke kika saka.
Yawwa, to ban da wannan. Yanzu da na yi maganan personal preference, ni na sa ko ba ni na sa ba?
Ke kika saka mana.
Yawwa, so yanzu in na cire, ni na cire ko ba ni na cire ba?
Ke kika cire.
Yawwa, so yanzu da na saka kuma da na cire, shine ra'ayi ko?
Shine ra'ayi.
Yawwa, to alhamdulillah. So mene duk wannan ƙanana ƙananan abu ne da na gani?
Albishirinki, kin san albishirinki.
Tsaya mana, tsaya.
To.
Tsaya, ai ban gama ba. Ai ban gama ba. Ai tun da har mun sani, kowa duk wanda yake kiran kanshi musulmi da sauransu ya san cewa babu wanda zai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa.
Da Allah.
Ƙwarai da gaske. Yawwa, babu shi, babu wani mutum da zai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa.
Babu. Babu.
In na bar kaina a buɗe, in na rufe kaina, in koma menene na yi, tsakanina ni da waye? Hmm? Tsakanina ni da Ubangiji, tsakanina ni da Allah. Sannan thousands of mutanen nan da zaka ga kowa yana ta kace wannan, kace wannan, ba su ma san ni ba. Ana kallon movies ɗina dai, ana kallo na a social media, amma ba a ma san wace ce ni ba, ba ma wanda ya san ni. Da suke ɓata lokacinsu da wannan, a ce wai a yi nan, a yi nan, a yi nan, ba kuma san mutum ba. Film dai ana kallo na, social media dai ana kallo na, amma ni as mutum in reality a ni ban san kowa ba, kowa bai san ni ba. Sai abokaina na kusa da ni da waya da sauransu. So in dai har za a zauna a ita wannan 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 wannan, to last last dai, ƙarshe dai, ƙarshe dai, ko ma menene dai, babu wani kuma babu wani mutum da yake da wuta, babu wani mutum da yake da aljanna.
Da mahaliccinsa sai Allah.
Ba wanda zai san ko wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne, a ni dan babu. Da a ce aljanna da wuta a hannun mutum yake, a hannun ɗan adam yake, da mun shiga uku a duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To yanzu ni zan iya magana? Zan iya magana sai mu kulle? Zan iya magana?
Sai mu kulle.
To.
Yi magana ka sai mu kulle.
Ya haƙuri.
A'a.
Ya haƙuri. Da magana za ta ɗan yi miki zafi.
A'a, tsaya, tsaya, tsaya. In dai har ka san, saboda gaya maka tsakani da Allah, ni ka san ni da ba mi magana ba.
Baro bara bara ma.
Yau ba iya wannan ba.
To bari ki ji, bari ki ji, a to zan miki mai sauƙi.
In dai har ka san zaka faɗi wata maganar da zai gaskiya.
A'a, a ba zan miki wadda za ta za ta zama problem ba, wallahi ba zan miki ba.
Gaskiya tsakani da Allah.
Ba zan miki.
Yawwa.
Kin san me zan dan dawo da ke kaɗan?
Za a yi maganan arewacin Najeriya da duk abubuwan da suke faruwa na su insecurity, yunwa, government, waye da sau ana a yi nan a yi nan, akwai abubuwa da dama an ɗauke su da an zauna an yi magana a kansu, an sa su a gaba, ana yi don a samu maslaha, don a samu better tomorrow da support. Sai ni da ra'ayina na barin kai a buɗe shine zai zama abun magana. Bayan can ga shi ma in aka ce za a yi maganan addini da sauransu, an ce ka bar ɗanka da yunwa, an ce ka haifi yaro ka kasa bashi abincin da zai ci, ka tura shi kan titi, baka san cin shi ba, baka san shan shi ba, baka san inda yake kwanciya ba. An ina aka rubuta a addinance aka ce kai haka? Amma rights ɗin yara ba za a fito a yi da jiki a ƙwace 'yancin yara ba, sai wani abin da kwata-kwata shine za mu zauna mu ta ayi kaza, hayya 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 hayya, last rayuwa zai ci gaba, kowa zai ci gaba da rayuwar shi, kowa zai minding business ɗin shi, wanda baya minding business ɗin shi kuma, tunda minding business ɗin wasu mutanen aiki ne, su ci gaba da aikin su. That's it. Yeah. Allah ya sa mu dace.